سالي.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رجع وثق محبتنا بنا من حلو الآمال، كذا نجدد تحيتنا، هلا يا عيدنا الغالي، هلا يا عيد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri na bayanin hukunce-hukuncen layya, wanda mun yi bayani a shirin da ya gabata kan mecece layyar, sannan kuma wane lokaci ake yin ta. Yau insha Allahu ta'ala a wannan shirin za mu yi bayani akan menene jinsin dabbobin da ake yin layya da su, sannan kuma su wane ne za su yi wannan layyar ya zama ta isar musu. Shine malamai suke cewa jinsin dabbobin da ake yin layya da su su ne bahimatul an'am, wato dabbobin ni'ima, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, yake cewa wali kulli ummatin ja'alna man sakan liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wato kowace al'umma mun sanya musu wani bauta ko ibada ko kuma yanka da za su yi don ya zama sun ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya arzurta su da shi na dabbobin ni'ima. Su kuwa dabbobin ni'ima, kamar yadda aka riga aka sani, su ne kashi huɗu ne. Akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki, akwai awaki. Waɗannan su ne dabbobin ni'ima. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya bayani a kai kenan. Kuma ba a samu cewa wato an yi layya wato da wani abu wanda yake ba wannan ba, kamar yadda ba a taɓa yin hadaya wadda mahajjata suke yi ko kuma waɗanda suke Makka suke yi, ba a taɓa yi da waɗansu waɗanda yake ba waɗannan dabbobin ba. Abin da ya fi a cikin waɗannan dabbobin shine ya zama an yanka a wajen malamai sun samu saɓani akan wanne ya fi, musamman alayya ko a wato hadaya. Wasu malaman suka tafi akan cewa da layya da hadaya babu bambanci a cikinsu, cewa abin da ya fi shine mutum ya zama ya yanka raƙumi, idan ya zama babu sai ya yanka sa ko saniya, idan ya zama babu sai ya yanka tinkiya, rago ko tinkiya, idan ya zama babu sai ya bai samu dama ba kenan, sai ya yanka akuya, a bunsuru ko akuya. Wannan shine abin da suka yi bayani. Daga nan sai kuma suka ce ko kuma ya yi tarayya a cikin wato saniya, ya zama yana ɗaya daga cikin mutum bakwai, ko kuma yana cikin waɗanda suka yi tarayya wajen yankan raƙumi, yana ɗaya daga cikin mutum bakwai. Amma malaman Malikiya su sai suka ɗauko daga ƙasa a wannan, sai suka raba tsakanin wato layya da hadaya. Sai suka ce dabbar da tafi kima da kuma aka fi so a lokacin layya shine mutum ya zama ya yanka titirnan wato rago, rago kenan, wanda kuma shi wannan ya fi ya zama ya yanka wanda aka yi masa fiɗiya, wanda aka yi masa fiɗiya kuma ya fi ya yanka tinkiya, tinkiyar kuma ta fi ya zama ya yanka wato namijin, wato ya yanka bunsuru kenan. Bunsuru kuma ya fi mutum ya yanka akuya, ya yanka akuya kuma ya fi ya zama ya yi abin nan, ya yanka wato abin nan, ya yanka akuya ya fi ya zama ya yanka saniya ko kuma raƙumi. Saboda haka sai suka sanya raƙumi da saniya a matsayin su ne a martaba na ƙarshe, musamman abin da ya shafi layya. Amma dai abin da ya kamata mu sani cewa duk wani jinsi da ka ɗauka za ka yi layya da shi a cikin waɗannan dabbobin da muka ambata, an fi son ya zama ka samu ƙosasshe wanda yake mai maiƙo, wanda za a yi ci gajiyarsa, wanda namansa ya fi yawa, halittarsa ta zama ta fi cika, sannan kuma duk wanda ya dube shi zai ɗauki idon wanda ya dube shi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka wato abin nan raguna guda biyu waɗanda yake masu ƙahon karo guda biyu, sannan kuma suna da ratsin fari da baƙi a jikinsu. Sannan kuma idan muka duba za mu ga cewa malamai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wato maganar. To sai shin za a iya yin tarayya wajen yin layya? Game da misali tinkiya ko akuya ko abin da ya shafi irin waɗannan, wannan ba idan ya zama tarayya ne na lada, kamar yadda misali mutum zai yanka rago ya ce Allahumma hadha anni wa an ahli baiti, Wato wannan yankar saboda abin nan na yi shi ne madadina da madadin waɗanda suke gidana, iyalaina. To wannan idan ya zama alada ne tarayyar, babu matsala, wannan dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa. Amma idan ya zama tarayya ne akan cewa sun iya kuɗin da suke da shi kenan suka yi tarayya suka sai rago, to wannan sai aka ce idan dai ya zama rago ne ko tinkiya ko akuya ko bunsuru, babu tarayya a ciki, kuma ba zai yiwu a yi wannan tarayyar ba sai akan waɗansu dabbobi da aka ware su, su ne wato raƙumi ko kuma saniya. Wannan ma idan ya zama mutum ba shi da iko kenan. Amma idan ya zama yana da iko ya yi da su ɗin gaba ɗaya kacokan ɗin shi ya fi. Amma idan ya zama ba yadda ya iya amma kuma yana so ya layya ya samu gajiyar wannan ladan, ya zama shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zubar da jini saboda Allah Maɗaukin Sarki, to wannan ya halatta ya zama sun yi tarayya daga mutum ɗaya, biyu zuwa mutum bakwai za su iya tarayya akan raƙumi ko akan saniya, saboda abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun aikata haka a wato Hudaybiya, za mu ga cewa sun yi irin wannan aikin. To idan ya zama abin nan mutane suka yi tarayya akan cewa za su yi tarayya akan yankan irin waɗannan dabbobin, to lallai ya zama a duk waɗansu sharuɗɗa da za mu faɗa nan gaba na yankan ya zama sun cika shi. To saura abu na gaba, abu na huɗu kenan, shine menene sharaɗin dabbar da za a yanka, da kuma menene aka hana ko kuma aibukan da za su hana ya zama an yanka dabba. Mun sani cewa layya ibada ce kuma neman kusanci ne zuwa ga Allah Maɗaukin Sarki, kuma duk ibada ko neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukin Sarki ba sa halatta sai ga abin da Allah Maɗaukin Sarki ya yarda da su. Kuma duk wata ibada dole ne ya zama akwai ikhlasi. Kada mutum ya zama yana yin wannan layyar tasa don ya zama ya yi riya ko ya ji da mutane ko kuma yana son ya zama ya nuna isa ko wani abu mai kama da haka, ko kuma don ya samu wani abu na duniya, wannan duk bai halatta ba. Sannan kuma ya zama ya bi abin da shari'a ta gindaya a kai. Wannan abubuwan da shari'a ta gindaya, na farko daga cikin wato sharuɗan da ita dabba dole ne ya zama ta cika su, shine ya zama wato mulki ne wanda zai yanka su ya zama ya mallake su. Kada ya zama wato akwai haƙƙin wani a cikin wannan dabbar, domin ba zai yi mutum dan ya je ya ƙwace ko ya yi sata, ya sato dabba ya zo ya ce layya zai yi ba. Wannan Allah Maɗaukin Sarki ba zai karɓa ba, saboda Allah Maɗaukin Sarki yana karɓar abu ne wanda yake da daddaɗa. Kuma mutum ba zai yi kusanci ga, zai nemi kusanci da Allah Maɗaukin Sarki da abin da yake haram ba. Ko kuma ya zama misali dabba ce an bashi jinginarta ba tare da sun ya zama sun daddale ba, ya zo ya ce misali wato zai yanka ta, wannan ma bai halatta ba, sai idan ya zama da akwai yarjewa ta shi wannan wanda ya bashi jingina, ya zama an samu yarjejeniya tsakaninsu, to a wannan lokacin zai iya yanka wannan dabbar. Sannan kuma sharaɗi na biyu, ya zama daga jinsin waɗannan dabbobin da muka ambata a baya, wato dabbobin ni'ima, wato raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Amma waɗanda yake ba su ba, ba a yanka su. Sannan kuma ya tabbatar cewa sun kai shekarun da za a suka isa yanka, wato su zama saniya daga cikin raƙuma ko kuma shanu ko kuma wato tumaki da awaki. Idan ya zama wato daga abin nan, idan ya zama shine malamai suke cewa raƙuma ya zama sun kai shekaru 5 za su shiga na shida. Raƙuma abin nan, su kuma shanu ya zama sun kai shekaru 2, wato sun cika shekaru 2, yanzu za su shiga na uku. Su kuma tumaki ko abin nan, ba tinkiya, tinkiya ko kuma rago ya zama ya cika shekara 2, ya cika shekara, ba rago ba kai, ya sunanta wannan akuya, ya zama ta cika shekara 1 za ta shiga na biyu, wato akuya da bunsuru kenan. To a ɓangaren rago da kuma tinkiya shine aka ce idan ya zama sun kai wata 6 ma za a iya yin afuwa ya zama mutum ya yi wannan yankan. To wannan shine abin da malamai suka faɗa akan wato shekarun da ake izina da su wajen yin yanka. Sannan kuma abu na gaba daga cikin sharuɗɗa shine ya zama ba su da wani aibi, ba wani aibi da zai hana ya zama sun yi wannan yankan. Wannan aibukan kuwa Manya-manya daga cikinsu shine wanda suka tabbata a cikin hadisin Bara ibn Azib, Allah ya ƙara masa yarda, da yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yake mana bayanin cewa akwai abu wato dabbobi guda huɗu waɗanda yake ba sa isa, wato ba su halatta ya zama an yi layya da su ba. Wani wata ruwayar kuma ba su isa ya zama wato an yi itibarin su ba, an yi layyan da su. Shine sai yake faɗa yake cewa na farko ita ce mai ido ɗaya, wanda kasancewar ba ta da ido ɗayan bayyananne ne, ba wani wanda yake zai yi shakka idan ya kalle ta cewa ba ta da ido ɗaya. To shine malamai suke cewa to kaga kenan makauniya, dabba wadda take makauniya kaga kenan ba za ta shiga ba min babin aula, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya togace mai ido ɗaya saboda wannan aibin. Ina ga a ce misali wato kwata-kwata ma ba ta da idanun gaba ɗaya guda biyu. Sannan sai mara lafiya wadda yake rashin lafiyan nata ya abin a bayyane yake wato ƙarara, ba wani wanda yake zai kalle ta ya ce wannan ba gajiyayyar dabba ba ce. To wannan shine malamai suke cewa wadda ta fi ta cancanta kenan ita ce dabbar da za ta zamanto wato tana ma misali ta kasa, tana dab da tafiya lahira. Kaga mutum ba zai je misali ya samu wadda yake ta kasa ya zama ya nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da irin wannan dabbar ba. Dabba ta uku ita ce wadda ta kasance gurguwa, wanda duk wanda ya kowa in ya kalle ta ya san cewa wannan gurguwa ce. To shine malamai suke cewa in babin aula ya zama ma ba ta da kafar, ko kuma kareyayya ce gaba ɗaya ga ta nan, wato ba mata da kafar ko kuma kafafun guda biyu sun tafi, mutum ya ce zai nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da wannan, malamai suka ce a'a, wannan ba zai ishi shi ba. Sannan kuma dabba ta huɗu ita ce wadda za ta zama al'ajifa, wato guzuma, wadda yake babu mata da maiko, kwata-kwata ba ta da maiko. Kana kallanta za ka ganta ga ta wata tamusasshiya, wata ramammiya, wadda yake ba ta ba yadda take. To wannan dabbar ba za a yanka da ita ba, saboda neman kusanci ne mutum yake yi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To lallai idan zai nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya tabbatar cewa abin da zai nemi kusancin ga Allah Maɗaukakin Sarki da shi, ya tabbatar cewa wannan wani abu ne wanda zai zama karɓaɓɓe, abu ne wanda mutane ba wai gudunsa suke yi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ba naman yake so ba, Allah Maɗaukakin Sarki ba jinin yake so ba, a'a, yana son ya zama yaya tsoron Allahnku zai kasance. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Saboda haka tsoron Allah naku shi ake so a gani. Don haka dole ne mutum ya zama ya tabbatar cewa ya bi Allah Maɗaukakin Sarki, ya tsorace shi akan yadda ya kamata a ce ya tsorace shi ɗin. Ina ganin lokaci ya yi, don haka za mu dakata a wannan shirin insha Allahu ta'ala. A shiri na gaba za mu ci gaba da yin bayani akan al'amuran da suke sun shafi wannan hukunce-hukunce na layya. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu ya kuma ba mu ikon wato yin wannan ibada yadda ya shar'anta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رجع وثق محبتنا بنا من حلو الآمال، كذا نجدد تحيتنا هلا يا عيدنا الغالي، هلا يا